Son ki ne sanadi. Babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda ta karanta mishi Ƙur'ani ba tare da ta duba ba, haka ta fara karanto mishi wannan. Shafi ɗaya ta karanta mishi ta dasa aya. Iya nan za mu tsaya, gobe za ka yi min bitar shi. Sauran littafan sai gobe zan zo maka da su. Na gode malama, amma kuma sai na ga kamar wannan da kika faɗa min ya yi kaɗan, ki ƙara min mana. Ya ƙarasa magana yana wani langwaɓa kai. Girgiza kai ta yi, ba zan ƙara ba, kuma suna na Anal ba malama ba, sai ka kiyaye. Malama kenan. Ni fa ɗalibinki ne fa. Ta ya zan dinga faɗar sunanki kai tsaye ba ko ɗan sakayawa? Ai sai ki dinga kallo na a matsayin ɗalibi marar ɗa'a. Amma kuma ni na ce ka faɗi sunan nawa. Don Allah ya Ansar, kar ka ce za ka dinga kirana da malama. Allah ba zan ji daɗi ba. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Ba ta san hakan da ta yi ba, ta yi masifar burge Ansar. Ya lumshe idanuwan shi, ya ɗauki tsawon daƙiƙa 2 zuwa 3. Idanun shi a lumshe. Daga bisani ya buɗe su fes a kanta. Kamar mai koyon magana ya furta, zan yi tunani a kai malamata. Cinno baki ta yi, tana jujjuya kafaɗarta alamar shagwaɓa. Ba sai gogon naku ya saki baki da hanci ya shagala iya shagaltuwa da kallonta ba. Da sauri ta miƙe tsaye ta sunkuci jakarta. Sai da safe, ka gaida su Nadiya. Ko juyawa bata ƙara yi ba, ta shige ɗakin ta bar shi zaune. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci a zaune kafin ya miƙe ya fita. Yau ma bai nemi Zuhura ba, ya tafiyarsa. A gate ya tsaya ya yi wa Abba sai da safe ya fice. Cike da nishaɗi yake driving yana murmushi. Har ya iso gida, murmushi bai gushe daga kan fuskar shi ba. Ya yi fakin motar shi a parking lot. Ganin securities birjik da kakin custom, ga kuma black skirt ɗin Daddy a fake, ya tabbatar mishi Daddy ya zo. Ya kai duba ga wani wajen na agogon hannun shi, ƙarfe 10:15 PM. Ya nufi part ɗin shi. Ya san irin wannan lokacin Daddy ya kwanta, sai dai da safe, ko da zai samu ganinsa. Yana rage kayan jikinsa ya faɗa bedroom ya sake wa kanshi shower. Yana fitowa ya tsane jikin shi da tawul, ya shafa lotion, ya saka kayan baccin shi. Ya ƙara kunna AC ya haye gado, ya karanta addu'o'in kwanciya bacci. Ba wai don yana jin baccin ba, kasancewar baccin zai iya ɗaukan shi at any time. Ya lumshe idanu, muryar Anal ke yawo a kunnen shi. In ya juya hagu, ya ƙara juyowa side ɗin dama. Daga ƙarshe ya ɗauki filo ya jefa a ƙirjin shi, ya matse shi gyam. Duk lokacin da ya yi yunƙurin rufe idanun Anal yake gani, yayin da kunnen shi ke jin sautin amon muryarta. Ya juya side ɗin damansa, ya ƙara zurmawa a tunani. Ba shi ne ya yi bacci ba sai a ran ƙarfe 2:30 na dare. Washe gari ƙarfe 11, Ansar ya fito cikin shirinsa na tafiya ofis. Direct falon Mom Fati ya nufa. Tsit falon yake, ba kowa. Ƙamshin turaren wuta ya gauraya falon. Ya ijiye kayan hannun shi a kujera ya nufi ciki. Mom Fati ya hango da housemaid a kicin suna haɗa breakfast. Ya fasa haura stairs ya nufi kicin ɗin. Ta baya ya runguma Mom Fati. Good morning, Mom. Morning, boy. Ka tashi lafiya? I'm fine, Mom. What good? My boy, Daddy ya dawo, har yayi bacci yana tambayar ka. Jiya da na dawo daga gidan Granny, na ga motan shi a parking lot. Lokacin na ga dare yayi, shi yasa ban shigo ba. Bara na je mu gaisa. Ya juya ya fice da ɗan gudunsa, ya haura stairs ɗin. Controller General Bashir Galadima yana kishingiɗe jikinsa sanye da farar jallabiya. Da sallama Ansar ya shiga falon. Daddy oyoyo, Ansar ya faɗa kamar ƙaramin yaro. Controller ya tashi zaune yana murmushi. Ya kuma ware hannayen shi. Ansar na zuwa ya shige ƙirjin shi. Hugging ɗin juna suka yi.
Boy, ya aiki da haƙuri da jama'a? Hope komai yana tafiya yanda ya dace. Alhamdulillah Daddy, ni kaina ban taɓa tsammanin abubuwan za su daidaita kamar haka ba. That's great. I am proud of you, my boy. Dama na san za ka iya handle ɗin kamfani ɗin nan, ka kuma tafiyar da shi yanda ya dace. Allah ya maka albarka. Amin, Daddy. Ansar ya saki Daddy ya zauna kusa da shi. Sai doka murmushi yake shi dai duk duniya. In ka cire Allah da manzon shi, ba abin da yake so sama da iyayen shi. Ba shi da burin da ya wuce ya kyautata musu. Kasancewar shi kaɗai suka haifa ɗa namiji, gaba ɗaya hope ɗinsu yana kan shi. Gyaran murya controller ya yi, alamar zai yi magana mai mahimmanci. Kwanakin baya, Sa'id ya kira ni akan zancen aurenka da Zuhura. So yake a yi kafin azumi. Na ce ya bani lokaci, zan yi magana da kai na ji naka ra'ayin. Ansar ya tsinci kanshi da faɗuwar gaba. Ya rikice, ya shiga inda-inda. Daddy, Daddy, azumi fa. Gaskiya ya yi sauri. Ni a nawa tsarin, sai Zuhura ta gama karatu, zuwa lokacin na kammala gini na. Murmushi controller ya yi, shikenan boy, tunda haka ka zaɓa, inda rai da lafiya, kamar gobe ne. Mom Fati ta yi sallama ta shigo, ta dube su suna murmushi. Suna murmushi. Firar me ake yi shine ba a jira ni ba? Controller ne ya bata amsa cikin sigar wasa. Fuskar shi ɗauke da murmushi. Ina ruwanki da ko firar me muke yi? Ke da kike shigewa ɗakin da 'ya'yanki kuna shawara abinku, na taɓa tambayar ki abin da kuke tattaunawa a kai? Au, Daddy, ta nan ka ɓullo? To ai shikenan, sai ku tashi mu je ku yi breakfast. In ta yi tsami ma ji. Ba abin da za ku ji. Domin wannan firar ta tsakanin ɗa da uba ne, ko boy? Controller ya ƙarasa maganar haɗe da kallon Ansar. Dariya sosai Ansar ya yi, ya ce haka ne Daddy. Zaro ido Mom Fati ta yi. Lalle boy, haka ma za ka faɗa? In dai Daddy ne, tafiya zai yi ya bar ni da kai. Gidan ma haɗe maka kai, ni. Ansar yana dariya ya miƙe tsaye, ya kuma hannun Fati. Zo mu je Mom. Zan sanar da ke, amma kuka haɗe min kai, ai na shiga tara. Controller da Mom suka sa dariya, cike da farin ciki suka nufi dining area. Ansar ya samu controller kujera ya zauna. Sannan shi ma ya zauna. Mom Fati ta yi musu. Suna gama taking breakfast, Ansar ya yi sallama da su ya office. Ƙarfe 6 na dare, kamar yadda jiya Ansar ya gidan Granny, yau ma hakan ce ta faru. Sai da ya tsaya a main gate wajen Abba ya sha green tea, sannan ya nufi part ɗin Granny. A falo ya iske Granny tana kallon Sunna TV. Bayan sun gaisa, suka shiga firar duniya. Ansar yana yi yana kallon ƙofar ɗakin Granny, ko zai ga Anal ta fito? Kamar daga sama ya ji muryar Zuhura. Granny, ya Ansar ne ya zo? Na ga motar shi a parking lot. Ta bankaɗo ƙofar ta shigo. Tana ganin Ansar ta saki murmushi. Idon ka kenan my love, yanzu abin da ka yi min fi sabilillahi, kana ganin ya dace? Ko ba komai, na baka haƙuri ai. Kallon hadarin kaji Ansar ya yi mata. Ya ɗaura fuska tamau ya haɗa rai. Please, ya Ansar, I said, I'm sorry. Ta zube gaban shi, ta shiga zuba masa magiya. Ko kallon bata ishe shi ba. Sai ma kau da fuskar shi da yayi. Buɗe labulen aka yi, haɗe da sallama. Cikin sauri Ansar ya juyo ya kalli bakin ƙofa. Sanye take da hijab sky blue. Kalan ya yi mata kyau iya gwiwarta. Duk da fuskarta ba makeup, ta yi masifar yi ma Ansar kyau. Ina wuni ya Ansar? Anal ta gaida shi. Muryar shi har wani shaking take yi. Ya amsa da lafiya. Malama Anal, ya gida ya karatu? Ta rausayar da kanta ta ce, lafiya ƙalau alhamdulillah. Ta juya cikin tafiyar ta a nutse, ta shiga bedroom ɗin Granny. Yayin da Ansar ya raka ta da ido, sai da ta ɓace wa ganin shi, sannan ya dawo da duban shi ga Zuhura, wacce ta kafe shi da nata idanun. Zuhura ta yatsuna fuska. Ya Ansar, ka yi shiru baka ce komai ba.
Ko kana nufin har yanzu baka yafe min ba? Ansar ya yi murmushi yana kallonta ta ƙasan ido, yayin da Zuhura ta ƙara zurmawa a son shi, domin kallon ya yi mugun ratsa ɓargon jikinta. Ta ƙara langwaɓa kai cikin shagwaɓa ta ce, "Please, my love, answer me." Ƙara haska ta yayi da ƙayataccen murmushi. "Sanin kanki ne Zuhura, ba na iya dogon fushi da ke. Matsala na ɗaya da ke, ba kya jin magana. Ka ƙara haƙuri da ni my love. Da mun yi aure zan dinga jin maganarka." Taɓa baki yayi yayin da Gireni ta ja tsaki da sauri. Zuhura ta juya ta dubi Gireni. Sai da ta yatsuna fuska kafin ta furta, "Ke kuma ke da wa?" Banza Gireni ta yi da ita. Ta ci gaba da kallonta. Zuhura ta ƙara yatsuna fuska. Ta dawo da ganinta wajen Ansar. "My love, I miss you so much, especially your hot and romantic voice. Mu je daga waje na fayyace maka yanda na yi missing naka. Wannan tsohuwar ba za ta bar mu mu sake ba." Ta ƙarasa magana haɗe da nuna Gireni da baki. Ansar ya ƙara faɗaɗa murmushinsa. "Ki je kawai, in na kammala abin da na zo yi zan neme ki." Zuhura ta miƙe tana dariya ƙasa-ƙasa. "Shikenan my love, sai ka fito." Ta juya ta fita. Ansar ya bi ta da kallo. Daga bisani ya dubi Gireni. "Me Anal take yi a ɗakin ne Gireni? Ko yau ba za a faɗa min karatun ba ne?" Gireni ta kwaɓa baki, ta soma ƙwalawa Anal kira. Sai ga ta ta fito, sanye da hijabi iya gwiwa. Army colour ya yi matuƙar ƙawata fuskarta. "Gani Gireni, ga mai neman ki nan," Gireni ta faɗa, haɗe da nuna Ansar da yatsa. Kallo ɗaya Anal ta yi masa ta kau da fuska, saboda duk lokacin da ta yi arba da kyakkyawar fuskarsa, sai ta tsinci kanta da faɗuwar gaba. Ga wani masifar ƙwarjini da yake yi mata. Yayin da Ansar ya kafe ta da ido baya ko ƙiftawa. Ga wani shu'umin murmushi kwance a fuskarsa. Yana wani shafar lallausan sajen shi. Ba tare da ta furta uffam ba, ta juya ta koma ɗakin. Ta ɗauko jakar littattafanta kamar yadda ta zauna jiya nesa da shi. Ta lanƙwashe ƙafafunta tana facing nashi. Ta buɗe jaka, ta fito da Alƙur'ani mai girma ta miƙa masa. Haɗe da cewa, "Ka sauko ƙasa, shine ladabin ɗaukar karatu." "An gama malamata," ya furta can ƙasan maƙoshi. Ya zauna ƙasa ya lanƙwashe ƙafafu, kamar yadda ya ga ta yi. Ya soma karanto karatun da ta gaya mishi jiya har zuwa inda ya tsaya. Ta karɓi Ƙur'anin ta miƙa masa Ahalari. Ya fara karatu da saninsa yake karanta fassara ba daidai ba. Dakatar da shi ta yi ta hanyar cewa, "Bawan Allah, wa ya gaya maka wannan fassarar da kake yi?" Ɗagowa yana kallonta da shegen murmushinsa mai tayar da hankali. Mai kallonsa da sauri ta kau da fuskarta. Kamar mai raɗa ta furta, ya furta, "Ke." Da sauri ta dawo da ganinta wajen shi cikin sarƙewar lafazi ta ce, "Ni kuma?" Ɗaga mata gira ya yi. A maimakon ya bata amsa, tsigar jikinta ya tashi yar. "Ya Ansar," ta kira sunan shi, haɗe da langwaɓa kai kamar mai shirin yin kuka. Anal shi ma ya kira sunanta, har da su ƙalƙala. Wani baƙon yanayi Anal ta shiga, wanda a tsawon rayuwarta bata taɓa riskar kanta a ciki ba. Sannu a hankali ya rufe littafin hannun shi, ya jingina jikinsa a jikin kujera. Ya lumshe idanuwansa, yana shafar gashin kansa. Jikin Anal ya mutu mutus, ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Ya ɗago, ta saci kallon shi. Karaf suka haɗa ido. Ya wanke ta da murmushi. Bata san lokacin da ta mayar masa da martanin murmushin nashi ba. Tsawon lokaci suka ɗauka, in ya dube ta yayi murmushi, ita ma ta kalle shi ta yi murmushi. Muryar Gireni ce ta ratsa dodon kunnensu. "Ni zan shiga ciki na kwanta. In kun gama karatu Anal, ki kashe kayan kallo ki rufe ƙofa." "To Gireni," Anal ta faɗa cikin rawan murya. "Ansaru, sai da safe. Ka gaida gida." "Gida zai ji Gireni, sai da safe."
Allah ya tashe mu lafiya. Amin Granny, ta faɗa haɗe da shigewa ɗakinta. Ya Ansar, ka ci gaba da karatunka mana. Ba zan iya ba, Malama Anal. Saboda me? Ba ka iya karatun ba ne ko me? Na iya, sai dai ba zan iya karantawa ba. To ba ni littafi na. Ta miƙa masa hannu. Ƙurawa hannunta ido yayi, fari tas da shi, kamar ka taɓa jini ya fito. 'Yan yatsunta zaro-zaro. Ƙumbarta ya sha adon jan lalle, sai zobe ƙwara ɗaya tal na azurfa da ke saƙale a hannunta. Ansar ya yi nisa a kallon yatsun nata. Sai ji ya yi ta fisge littafin hannun shi cikin zafin nama. Ya janye littafin. Ya shiga kallonta ƙasa-ƙasa. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Please, ya Ansar, ka daina kallo na, bana so." Ya yi murmushi haɗe da zaro masifaffun idanun shi. In a romantic voice ya furta, "Wai me yasa, Anal?" Ƙara rikita ta yayi, saboda duk lokacin da ya ja sunanta sai tsigar jikinta ya tashi. Ga wani sanyi da ke ratsa ƙasusuwan jikinta. "Kawai ni bana son kallo," ta faɗa har da murguɗa ɗan ƙaramin bakinta mai kama da gidan tsuntsu. Ansar ya ja iska daga bakin shi, ya fesar da idanun shi da ya mayar akan lipstick ɗinta. Cikin zuciyar shi ya fara fasalta kyakkyawar surarta. Ansar ya saki nannauniyar ajiyar zuciya. Bai san lokacin da ya yi suɓutar baki ba ta hanyar furta, "Anal mai kyau." A tsorace ta ɗago, "Na'am, me kace?" "Anal mai kyau na ce. Ko ke ba mai kyau ba ce?" "Hmm, ya Ansar, kai ko?" Ta faɗa cikin siririyar murya. "Me na yi? A wannan jar fatar nawa kamar jan ƙosai, za ka kira ni mai kyau? Kawai malam kana zagi na." Dariya ya yi. "Anal kenan. Ai ni ba abin da ya fi tafiya da imani na a halittarki irin farar fatarki." "Iye," ta faɗa har da zaro ido. Nan take gogon naku ya gano ya saki layi. Sai kawai ya wayance ta hanyar cewa, "In tambaye ki mana, Anal." Gyaɗa kai ta yi, saboda a halin yanzu ta ƙagara ta tsinci kanta a wani wurin na daban. Ko za ta samu damar aikawa kanta da tambayoyi. "Shekarunki nawa?" Bata san lokacin da ta sa dariya ba, ta shiga ƙyaƙyatawa kamar wacce ta ga comedy. "What's funny, baby?" Ansar ya watsa mata tambayar yana leƙon fuskarta. Ta rufe bakinta da tafin hannunta tana ci gaba da dariya abinta. "Shikenan, tunda ba za ki gaya min ba, zan tambayi Amma, na san ita ba za ta yi min dariya kamar ke ba." "Hmm, ka san da, amma me yasa ka tambaye ni?" "Saboda ke yafi dacewa na tambaya. Ko baki ji Hausawa suna cewa waƙa a bakin mai ita yafi daɗin sauraro ba?" "To, ta ya za a yi na sani? Alhalin ni ba Bahaushiya ba ce." "Uhum, Anal kenan. Komai naki yana burge ni. Har nake ji ina ma a ce muna rayuwa a gida ɗaya. Da kullum sai na saka ki a gaba ina kallo." Zaro ido Anal ta yi tana dariya. "Kai ya Ansar, wallahi kana da abin dariya. Meye abin burgewa a tare da ni da har za ka dinga kallo na?" Ansar ya lumshe kyawawan idanun shi yana murmushi. "Ba za ki gane ba ne, Anal, amma a sannu zan ganar da ke. Ka ji da shi, ni ba ni littafi na na tafi, bacci nake ji. Ke da Granny kuna saurin kwanciya bacci. Jikinku baya tsami ne? Kalli well look ki gani yanzu, ƙarfe 10:15 na dare fa." Taɓa baki Anal ta yi. "Ka ce ba za ka iya karatu ba. To zaman me zan yi a nan? Ki taya ni fira." "Fira? Fira fa ka ce? A maimakon karatu sai mu buge da fira?" "Eh man," ya faɗa yana kallon cikin idanunta. "Hmm, ni kam ba da ni ba. Ka je part ɗin Hajiya. Yaya Zu na jiranka, ku sha fira abinku." Ta ƙarasa magana tana mai miƙewa tsaye. Shi ma miƙewa yayi yana kallon ta. A ɗage Ai ba ke za ki nuna min Zuhura ba. Na san da ita, na san kuma tana jira na. Amma na ce ki taya ni fira. Anyway, tunda ba za ki iya ba, za ki iya tafiya. Sai da safe. To masu sauraro.